Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
To fara sa masa kaulasan.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين
kafaru.
يعلمون الناس السحر.
To ƙara wucewa gaba.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ban ji ka ƙara wani kaulasan din ba dai.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Kaulasan nake so ka kawo. Ma yu'allimani min ahadin.
يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Yawa.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Aha, ci gaba da akwai.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
خلاق.
Sai aka ce mai alarama?
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا
Ya'lamun. Wannan ayar ta sa wa boka, ta ce boka arne ne sau biyar. Ku saurara ku ji. Allah ya ce wattaba'u, sun bi, ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, abinda shaidanu ke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman, cewa da sihiri da bokanci ya mulki duniya. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, wato asalin magana wa ma sahara Suleiman. Annabi Suleiman ba boka ba ne. To tunda boka arne ne, to sai aka kira shi da sunansa na yanka maimakon a bashi inkiya, maimakon a bashi nickname, sai aka bashi original name. Wa ma kafara Suleiman, ai wa ma sahara Suleiman. Malamai suka ce asahiru kafirun bi hadhihi al-aya. Sai aka ce walakin na shayatin kafaru, shaidanu su ne suka zama kafirai. Me yasa suka zama kafirai? Yu'allimuna nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. An kara wa boka kaulasan ko ba kara masa ba? Wa ma yu'allimani min ahadin wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin. Allah ya ce ba su wayannan mala'iku guda biyu ba su kasance suna koya wa wani sihiri ba, hatta ya kula, balle ma har su ce inna ma nahanu fitnatu, mu fitina ne, jarabawa ne, fala takfur, kada ka kafurta, domin sihiri kafurci ne. Nan ma an ƙara cewa boka kafiri ko ba ce masa kafiri ba? Sai aka sake cewa mai?
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Allah ya ce wa ya ta'allamuna, suna koyan ma yadurruhum, abinda zai cutar da su shine sihiri, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Malamai suka ce sabo karan kansa yana da amfani ko da yana da cuta. Abinda bai da amfani cuta ce zalla a ciki, kafirci ne kawai. Amma kai hatta giya, Allah ya ce yasalunaka anil kamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Akwai wata fa'ida ko babu?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Kun ga giya aka ce a cikinta akwai zunubi mai girma, ko ba haka ba? Wa manafi, amma akwai dan amfani linnasi ga mutane. Giya akwai dan amfani. Caca akwai dan amfani, akwai dan abin da ka ci moriya. Zina akwai dan
Full stop.
Menene abin da shi bala'i ne a zalla 100% kafirci ne kawai. Malamai suka ce da aka ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, an ƙara wa boka kaulasan ne ta bayan gida. Ƙara mu je gaba, ko wani kaulasan ne?
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ai mun wuce wannan wurin, alarama.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Nan ma mun wuce.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce wa laqad alimu, haƙiƙa sun sani, man ishtarahu, duk wanda ya sayi sihiri ya biya, malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Duk wanda ba kafiri ba, in ya mutu da zai yi shekara miliyan ko biliyan ko triliyon a wutar jahannama, akwai ran da za a cire shi a kawo shi aljanna, yana da kalak, sai ya je aljanna daga ƙarshe. Wanda shi Bai da rabo komi kankantarsa a lahira, shine kafiri original. Da aka ce malahum fil akhirati min kalak, malamai suka ce nan ma kaulasan ne aka sake ranta bawa boka. Mu kara gaba mana.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
A takbir. Boka kafiri ne. Kwastomomin bokaye daga mata sai 'yan boko da 'yan siyasa. Kaga jeep malam tana shiga tafasa, tana shiga majamfari. Kaga 406 ko 607 tana ratsa Kalgo, za ta shiga wani ƙauye, ka rasa mai zai kai shi. Akwai wani gingime mai boka a can. Hatta malanta yau, idan ka ji an ce maka malami, mutum bai karantarwa, bai wa'azi, bai da'awa, bai komai, amma an zo lissafa malamai a Najeriya sai ka ji an sa sunansa, wallahi boka ne. Duk gingima gingiman malaman nan da ba sa wa'azi, ba sa karantarwa, ba sa da'awa, ba sa koyar da sunna, ba sa isar da saƙon Allah, amma da an ce manya manyan malamai, ka ji su za a fara kira, ka ji sunansu a rediyo, ka rasa me suke yi. Katti kattin bokaye ne, bukaken arna ne, sai ka haɗu da su a wutar jahannama na tashar gaba. Wa min sharrin naffasati fil uqad, sai aka ce me?
ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi tsari daga sharrin mai hasada yayin da ya hasadar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, a takbir. Wato hasada bala'i ce. Asalin hasada ɗabi'a ce ta Yahudawa, wadda kasirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Wai saboda mai alarama?
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
To full stop, dawo cikin suratul Nisa'i. Ai baka yi ba.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
التكبير.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Faminhum man amana bihi.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
To karsa da su wutar jahannama mu huta.
بجهنم
Sa'ira. Duk musulmin da kaga yana hasada, to ya shiga layin Yahudawa. Malamai sun ce abubuwa guda bakwai su suke kawo hasada. Abubuwa guda nawa? Guda bakwai su suke kawo hasada. Na farko, al'adawa, gaba. Duk wanda kake jin haushinsa, kake kinsa, in alheri ya same su sai ka masa hasada. Na biyu, malamai suka ce a ta'azzus, wato jiji da kai, ɗaukan kanka kai kai ne babba, dan me wani zai zama sama da kai? To da kaga wani ya ɗago sai ka fara masa hasada. Na uku, malamai suka ce alkibiru, girman kai. Duk mai girman kai sai ya zama mai hasada. Shaidan ma daga abin da ya sa shi hasada akwai girman kai a ciki. Na huɗu, malamai suka ce shine al'ujubu, jiji da kai. Duk mutumin da ke da jiji da kai sai ya yi hasada. Na biyar, malamai suka ce kaufa fawatil maqasid, wato tsoron wani abu da kake samu ya kubuce. Shi yasa ɗalibi ya hasada wa ɗalibinsa a wajen malaminsu. Ɗan shan miya da ɗan shan miya suke wa juna hasada a wajen mai gida. Yaran gida suke yin hasada wa juna a wajen oga. A ofis na ƙasa suke ainihin wato hasada da juna, wa zai fi samun shiga wajen boss, saboda kaufa fawatil maqasid. Bayan wannan, malamai suka ce daga cikin abin da yake kawo hasada, wato akwai kubusun nafs, wato mummunan zuciya. Wani kuma shi haka nan yake, shi zuciyarsa ce baka kirin, baya son ya ga wani da alkhairi, baya son ya ga wani ya ci gaba. Da ya ga wani ya fara samun alkhairi, to kuma shi bakin ciki ya taso kenan. Malamai suka ce masu hasada suna da aji aji har guda huɗu. Akwai mai hasada dan form 1, akwai mai hasada dan form 2, akwai mai hasada dan form 3, akwai mai hasada dan form 4, wato shine oga kwata-kwata a cikin masu hasada. Ya masu hasada suke? Matakin hasada na farko shine wanda zai ganka da ni'ima, ya ji yana so wannan ni'imar taka ta gushe. Shi wai ba damuwarsa ni'imar ta dawo wajensa ba, shi dai ka rasa, ya ga baka da ni'imar shine bukatarsa. Idan kai sabon gida, ya ce ina ma ya kama da wuta.
Idan ka ci kansila, ya ce ina ma sojoji su zo a yi juyin mulki. Idan kai sabuwar mota, ya ce ina ma sai ka je fly over Abuja ta yi kulikulin rakiya. Idan kai sabuwar amarya, ya ce ina ma tana da cutar kanjamau.
Ai shi ne shugaban wannan.
Wannan oga kwata-kwata a cikin masu hasada kenan. Mai bi masa shine wanda zai ganka da ni'ima, ya ji ba kai ka cancanta ba, shi ya fi cancanta. So yake ni'imar ta gushe daga wajenka ta dawo wajen shi. Abin da ya sa aka ce ya fi wancan dama-dama, bai so ni'imar ta salwanta gaba ɗaya, yana so wani ya samu, sai dai shi shine wani. To ya fi wancan dama-dama, shi ɗan taka zubar. Sai mai hasada mataki na uku shine wanda zai ganka da ni'ima, shi abin da bai so ka wuce shi. In shi ma zai samu irin ni'imar, to yana so taka ta ci gaba da zama. Amma idan ba zai samu ba, to kai ka rasa, shi ya rasa, a zauna haka. Amma in za ka samu, shi ma ya samu, to yayi da taka tana nan, tashi tana nan. Sai mai hasada na ƙarshe shi ne wanda zai ganka da ni'ima, ya ji ina shi ma a ce ya samu, amma bai so taka ta gushe. Ita ma wannan hasada ce. Sai dai ita wannan hasadar malamai sun yi magana biyu a kanta. Wasu suka ce ta halatta kai tsaye, wasu suka ce a ita ma hasada ce makaruhiya, a wuri biyu kawai ta halatta. Kaga wani Allah ya bashi kuɗi yana taimakon addini, ka ji ina kai ma ka samu kuɗi ka taimaki addini. Ko wani Allah ya bashi ilimi yana sarrafa ilimi a harshensa yadda ya ga dama, yana taimakon addini, yana isar da sako, ka ji ina kai ma ka samu ilimi irin nasa ka zo ka isar da sako. To a nan ta halatta. Amma in ba a nan ba, haka nan kawai kai ma kana so dan kaga ya samu, kai ma ka zama ƙwarya ƙwaryan mai hasada. Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Sai aka ce me?
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Wannan ya nuna hana addu'a.
واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Yayi alarama. Allah ya ce wala tatamannau, kada ku rinka yin burin ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, abin da Allah ya fifita sashin ku akan sashi. Allah ya ba wani wata ni'ima, kai ma ka ji ya kamata ka samu, ka rinka buri ina ma a ce kai ne. Allah ya ce to kada ku yi haka. Amma ƙarshen ayar Allah ya ce ba an hana ka addu'a ba ne, was'alullaha min fadli, ƙofar Allah tana da yalwa, ka roƙi Allah daga falalarsa. Duk wata falala da ka gani ka roƙi Allah madaukakin sarki. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ga komai. Wato abin da yasa ka ɗan yi kama da mai hasada, baka tashi yin addu'a ba sai da kaga wani ya samu. Samun da yayi shine ya zama stimulus da ya stimulating ɗinka har kai ma kace kana so ka samu. Amma idan a wajen dukiya ne don taimakon addini, ko a wajen ilimi don karantar da addini, to wannan ya halatta kai tsaye. Wasu malamai sun halatta gaba ɗaya. Imamul Qurtubi na cikin wanda suka halatta gaba ɗaya. Idan ka karanta wato littafin sa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, in ka karanta wani littafi da ake cewa Alhasadu, shi ma malamin ya halatta ta kai tsaye. Amma wasu malamai sun karhanta in ba a wayannan wurare guda biyu ba. Ku saurara ku ji, mai hasada yayi kama da shedan. Ta ina mai hasada yayi kama da shedan? Ɗazu muka ce shedan duk irin abin da kai masa ba za ku daidaita ba sai ya ganka a wuta. To haka mai hasada yake. Kun ga can sai aka ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Wanda ke gaba da kai, idan ka taimaka mashi, ka tallafa mashi, ka kyautata mashi, zai iya barin gabar. Amma ba a ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu hasadun ba. Shi mai hasada duk abin da ka masa ba zai sa ya bar hasada ba, bai aje makaman shi, kaman shedan yake. Idan ka taimaka masa, to shi abin da yake so ya zama ma baka iya ci da kanka. To yanzu bakin ciki wutar ka kara mata fetur ne, yanzu ka zama ma bayan ka ci da kanka har kana iya taimakawa wani, to gaban za ta karu. Shi yasa Muawiya ya ce kowa a duniya zan iya zaunawa lahiya da shi kuma zan iya shawo kansa, ya ce amma banda mai hasada. Ya ce domin mai hasada ba abin da zai sa ya huce sai in ni'imar da nake da ita ta gushe, matuƙar tana nan ba ran da zai aje makamansa. Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min alhasidi, ban taba ganin azzalumi wanda ya kama da shi ake zalunta ba kamar mai hasada.
Mai hasada shine azzalumi, amma shi ke cutuwa. Da ya ganka ka sa sabuwar riga, ya ji kamar zai cije ka. Yanzu fa a masallaci in ka wanke rigar ka ka sa bula, tsohuwar riga ce fa ka wanke, ba sabuwa ka ɗinka ba, amma wani kamar zai cije ka.
Saboda bakin ciki.
Wai dan me? Wai ya yake so ya ganka? Wai ya fi so ya ganka cikin matsala, ya ganka asha asa agabara, gashin kanka ya cuccure ya yi ƙura, kafar wandon ka ɗaya tafi ɗaya tsayi, hannun rigar ka ɗaya dalil ɗaya babu lin, ka koɗe, ka mokaɗe, ka tamuƙe, ka kanjame, ka gigice. To wai a lokacin ne zai ji sanyi a ransa, zai ji farin ciki a ransa. Shi yasa malamai suka ce duk mai hasada, hasada ce ajalinsa. Bakar Ibnu Abdullah ya kawo kisar wani sarki. Sarkin akwai wani mutum da yake halartar fadarsa. Kullum mutumin ya zo fada, sai idan sarki ya fito fada, sai ya miƙe ya ce wa sarki, "Wanda ya kyautata maka ka kyautata masa, amma mugu kar kai wahalar mai da martani a kansa, bashi muguntarsa kawai za ta kashe shi ka huta."
Shikenan kuwa.
Kullum abin da yake faɗa kenan. Saboda wannan sai sarki ya zama yana son shi. Ashe akwai wani bafade a fadar, shi kuma wannan sai ya fara yi wa wannan hasada. Sai ya tunanin wani sharri zai masa ya raba shi da sarkin. Sai da aka yi zaman majalisa aka tashi, sai ya zo ya samu sarki, ya ce, "Ran kai daɗe, dole mu gaya maka gaskiya, mun ga abin da zai cutar da kai." Me ya faru? Ya ce, "Na ga wane kana jawo shi kusa, da ka san maganar da yake yaɗawa a kanka da ba za ka jawo shi kusa ba." Ya ce, "Wace magana yake yaɗawa a kaina?" Ya ce, "Ai yana yaɗa cewa bakinka yana wari, shi yasa bai san matsowa kusa da kai." Sarki ya yi shiru, ya ce, "Na san hasada ku irin ta fadawa." Ya ce, "Ranka ya daɗe, ba cewa ne ka yadda baka bincika." Ya ce, "Allah kai mu gobe zan bincika." Washe gari da sassafe bafadan sai ya je gidan wannan mutumin. Ya ce, na zo ne, mun san juna tsawon lokaci, baka taba ziyartar gidana ba, da Allah ka zo ka ziyarce ni. Sai ya ce mu tafi. Suna isa, ashe ya sa an shirya girki ci mai kyau, an sa tafarnuwa abincin. Da suka zo bayan an ci abinci, sai bafada ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, me? Ya ce, "Ai na manta, da ya kamata na bari sai mun taso fada kamin ka ci wannan abinci." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda akwai tafarnuwa a abincin, sarki kuma ba abin da ya tsana a duniya kamar warin tafarnuwa, da ya ji warin tafarnuwa zai kama amai." Ya ce, "Ina jin tsoron karka je ka sa shi amai a fada." Ya ce, "Ba matsala, in na je zan lura, zan rinka ja da baya baya." Shikenan sai aka zo fada, sarki yana lura sai ga mutumin nan ya dan ƙara matsawa baya. Da aka zo za a tashi a fada, sai sarki ya kira shi ya zo su yi magana. Sai ya matso kusa, saboda baya so sarki ya amai, sai ya daga haɓa riga sai yana rufe bakin shi. A wajen sarki me yake rufewa?
Warin bakin sarki.
Hanci yake rufewa kada ji warin bakin sarki. Nan take sarki sai ya tafasa daga sama har ƙasa, ya sallame shi ya tafi. Yana kamin ya sallame shi ya ce jira, akwai sako da zai bashi. Sai ya shiga cikin gida, sai ya ɗauko takarda da biro, sai ya rubuta a fada. Ashe abin da ya rubuta a cikin wannan takarda sako ne zuwa ga wani hakiminsa. Ya ce, "Idan wanda ya kawo maka wannan takarda ya zo, ina baka umarni ka kama shi ka yanka shi. Bayan ka yanka shi, ka feɗe shi yadda ake feɗe rago. Bayan ka feɗe shi kuma ka cika fatar da ƙaiƙai, ka aiko mun da kan da fatar." Shikenan ya naɗa takarda ya bashi. Ya ce, "Sarki, hakimi na kaza za ka kaiwa." Ya ce, "To ranka ya daɗe." To ashe fadawa sun san sarki yana da al'ada, idan har zai maka alkhairi, in dai kaga ya ɗauko takarda da biro ya yi rubutu da kansa, to kyauta za a maka. Wannan bafade da ya ga sarki ya yi rubutu da kansa, an sa ambulon an manne, an buga sil na sarki, sai ya ce, "Inna lillahi, hasada ta bata ci ba. Wanda ne masa hasada kuma domin a raba shi da fada, na ɗauka za a kore shi kuma kuɗi zai je a bashi." Kawai sai ya bi wannan mutum, sai ya sake tare shi. Ya ce, "Na ga sarki ya baka takarda, ina za ka je?" Ce, "Wajen hakimi na gari kaza zan je." Ya ce, "Ka taɓa zuwa garin ne?" Ya ce, "Ban taɓa zuwa ba." Ya ce, "To ya za ka yi ka gane hanyar?" Ya ce, "Ito da tambaya." Bafada ya ce, "Ai haka mu barka ka je ka bi hanya irin wannan da ba a da tabbas a kanta? Me ya amfanin amini takarta mu? Kawo na je na kai, ko ma menene ai zan dawo maka da bayani." Ya ce a ya matsa masa da mayagiya har ya amince, ya mika masa wasiƙa. Yana zuwa, shi tunanin shi in an bayar sai ya kasa kashi 10, sai ya danna kashi 9, sai ya kawo mar kashi 1. Ka ji dan baba kere and handamization. Yana zuwa yana mika wasiƙa, Sarki yana karɓan wasiƙa, hakimi yana karantawa, ya ce ku kama shi. Ya ce a ɗauko wuƙa. Ya ce me zai faru? Ya ce bari mu karanta maka wasiƙar abin da ke ciki. Iza ataka hamilu kitabi haza fazbahu. Idan wanda ya kawo maka wannan wasiƙa ya zo, ka yanka shi, wasluku, ka feɗe shi, ka cika fatar da ƙaiƙai, ka aiko min da fatar da kan. Bafada ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, asalin takardar nan ba tawa bace. Hakimi ya ce ba a rubuta suna a ciki ba. Iza ataka hamilu kitabi haza, wa ya kawo? Ya ce kai dogarawa, ku sawa matsiyaci wuka. Aka kama fade, aka yanka, aka fede, aka ɗauki fatar aka cika ta da ƙaiƙai, aka aiko da kan wa sarki. Sarki sai ya ga kan bafadansa da fatar cike da ƙaiƙai. A daren sarki bai bacci ba. Washe gari yana fitowa fada sai ga mutumin nan ya dawo. Ya miƙe ya ce ranka ya daɗe, mai kyautatawa saka masa da kyautatawa, mugu kar kai wahalar mai da martani ba, shi muguntarsa za ta yi ajalinsa. Sarki ya ce kai zo mu shiga daga ciki. Ya ce ina wasiƙar da na baka? Ya ce wane ya karɓa ya tafi ya kai. Ya ce me yasa ka bashi? Ya ce shi ya matsa mun ya karɓa, wai dan ban san hanya ba. Sarki ya shiru. Ya ce dakata, labari ya same ni cewa kana yawo gari kana cewa bakina na wari, me gaskiyar wannan magana? Ya ce wallahi ban taba jin wannan magana ba sai yanzu a bakinka. Ya ce to me yasa da na kira ka ina magana da kai ne kana rufe hancinka? Ya ce na ci abinci ne da tafarnuwa a ciki, kuma ba fadan kawa ne ya ce min in ka ji warin tafarnuwa kakan yi amai, shi yasa na rufe bakina domin kar kai amai a cikin taro. Amma kai ranka ya daɗe, wa ya gaya maka na faɗi wannan magana? Ya ce ba fada na wane shi ya zo min da labarin. Ya ce to ranka ya daɗe, ni kuma shi ya gayyace ni gidansa, shi ya bani abinci mai tafarnuwa kuma ya ban wannan labari. Sarki ya ce maganar ka ta zama gaskiya, mu koma fada. Aka koma fada, ya ce miƙe ƙara yin jawabin da ka saba yi. Ya ce ranka ya daɗe, mai kyautatawa kyautata masa, mugu kar kai wahalar maganinsa ba, shi muguntarsa za ta yi maganinsa ta aika da shi barzau.
Allahu Akbar.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
التكبير.
Allahu Akbar.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
التكبير.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
التكبير. ختامه مسك.
ختامه مسك.
وفي ذلك
وفي ذلك فليتنافس
متنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a kuma cikin wannan gari na Giwa, garin da ke cike da giwayen sunna da tauhidi. Ɗan bidi'a zomo ne a cikin garin. Giwa Local Government, a kuma wannan jiha ta Kaduna. Tun jiya muna cikin jihar Kaduna ana ta fafatawa. Jiya muna Shika, yau ga mu a Giwa. Bahaushe ya ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na musulunci. Wato na samu wani labari kuma kamar yana da ƙarfi haka, cewa akwai wani ango haka da Allah ya masa gyaɗar dogo, ya samu amarya ya shigo da ita. Labarin na same shi ta hanya ingantacciya. To mala ango, muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin aure, Allah ya ba da 'ya'ya na gari, zuriya tayyiba. Akwai addu'a da nake yi wa angwaye: Allah ya sa ɗa na farko da amarya za ta haifa ta haifi Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifo Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗan autan sai haifi Alaran Malam Anas. Daga lalar amarya aikin gada ba ki bari haka, aikin gada ba ki karu. Wayannan su kadai idan suka yi soto, bidi'a ta haɗu da balbalin bala'i. Malam Goro, kai ma Allah ya maka gidar dogo.
Wato akwai wata ajanda da ya kamata mu kaɗe mata kura a cikin wannan dare. Kun san wato Izala babban aikinta shine gyaran aƙida, domin aƙida ita ce tirken rayuwa. To duk inda aka samu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan arne-arne haka yana ɓata aƙidar jama'a, to aikin Izala ne ta masa saitin hamma da gyaran kafureto. To akwai wasu arnan da muka ɗan daɗe ba mu yi magana a kansu ba, kuma na ga kasuwarsu tana ci, suna ta ƙara buɗe office-office da shaguna. To akwai buƙatan mu ba su dismiss letter, shaguna ko mu samu wani kwado mai kwari haka mu kulle. Wasu ne wayannan? Su ne masihirta da bokaye. Sihiri da bokanci wato ya baje kolinsa a cikin wannan ƙasa. Da wuya ka samu mai kuɗi bai da boka, sai wanda Allah ya kare. Da wuya ka samu ɗan boko baya da boka, sai wanda Allah ya tsare. Da wuya ka samu ɗan siyasa bai da boka, bai da wani masihirci. Dacewa suke wai malaman suna musu aiki, wai suna musu aiki. To wani irin aiki suke maka? Da cewa suke addu'a ake yi, su ma da suka gane abin ba addu'a ba ne sai suka dawo suka ce aiki ake yi. Wani abin ban mamaki, ɗan siyasa da ɗan boko su abin da suka ɗauka malanta ba wai ka karanta Ƙur'ani da sunna shi ake cewa malanta ba. Abin da suka ɗauka malanta, wato ka zo musu da wani siddabaru da wani kulumboto, yadda kai karan kanka za su ganka kamar wani aljani aljani hakan nan. To a lokacin ne za su yadda me? Za su yadda kai malami ne. Kun san wani abin ban tausayi? Hatta daga cikin masu kiran kansu Ahlus sunna akwai wayanda suka yi mi'ara koma baya, yanzu haka maganar da ake su ma sun tare gindin bokaye. Sai ka ga mutum kamar ya gane sunna, kar kai saurin bashi maki, jira sai ya samu wata amarya yana son ta yana nema. In ba sa'a ba sai ka same shi a gaban wani gingime mai boka. Za ka ga mutum kamar ya gane sunna, jira tukunna sai idan yana neman takarar ciyaman ko ɗan majalisa ko sanata ko yana neman gwamna, in ba sa'a ba sai ka gan shi a gaban wani katon boka ya kwanta. Za ka ga kamar ya gane sunna, kar kai saurin yaba shi, jira tukunna sai idan kasuwa ta fara rikita masa lissafi. In ba sa'a ba sai ka gan shi a gaban wani katon boka. Bokan yana cewa ba ku kun ce bokanci kafirci ba ne, yana ala gafarta malam, wannan magana a batta, mu kan mun gane, a saka mana hannu. Ba hannu ya saka maka ba, ko ya sa maka hannu har da kafa, wallahi bai isa ya cece ka daga halin da ka samu kanka a ciki ba. Allah ka gafarta mana. Yan uwa musulmai, sihiri, Alkur'ani mai girma ya tabbatar da cewa sihiri akwai shi. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa akwai sihiri. Aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a cewa sihiri da gaske ne, ba ƙarya ba ne, akwai shi. Sai dai aƙida Ahlus sunna shine sihirin baya yin ta'asiri sai da amincewar Ubangiji. Amma ana iya maka sihiri, ana iya maka sammu, ana iya samun wani matsiyacin boka ya je ya shiryo wani kulumboto, kuma kulumboton ya yi ta'asiri a kanka, amma ba zai yi ta'asiri a kanka ba sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Ahlus sunna ba sa ƙaryatawa su ce babu sihiri. Sai dai aqida Ahlus sunna, idan ka yadda sihiri yana iya ta'asiri ba da izinin Allah ba, ka zama arni.
Idan kuma ka ce sihiri babu shi gaba ɗaya, nan ma ka ƙaryata Alƙur'ani mai girma, ka ƙaryata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Ƙur'ani ya tabbatar da cewa wato akwai sihiri. Ya za ka samu wannan? Ana rama a cikin Suratu Yunus, falamma alqaw qala Musa ma ji.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Na'am.
إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Lokacin da Annabi Musa yana gwagwarmaya da Fir'auna, wato George Bush na wancan lokacin, wato Allahu akbar, kun san Bush ya nemi manya-manyan malaman ɗariƙu da manya-manyan malaman Shi'a, ya yi zama da su. Akwai wani ɗan ƙarƙashi shi ma an ce ya je yana can, ya ba su tabbacin cewa ya wanke su, su ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma ya ce sufaye da 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a wato su ne ke kan addinin gaskiya, abokan faɗansa su ne Ahlus Sunna wal Jama'a a duniya, amma wa'yancan su abokan tafiya ne. Muka ce alhamdulillahi, an yi walƙiya kowa ya gansu. Tun da nake ban ƙara jin ƙarfin gwiwa a rayuwata ba cewa kan hanyar Annabi muke, sai ranar da George Bush ya ce ba mu ke kan gaskiya ba, 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a su ne akan addinin gaskiya. Daga ran da Bush ya ce su nasa ne, to na san kuma yadda tsarin yake. Shi Bush wato dama can asali yaron Ariel Sharon ne, shi kuma Ariel Sharon yaron Iblis la'anatullahi alaihi ne. Saboda haka sun zama jikokin tattaɓa kunnen Iblis la'anatullahi alaihi. Fir'auna lokacin da ya nemo masu sihiri domin su kara, za a kara tsakanin gaskiya da ƙarya, ya tattaro manya-manyan bokayen ƙasarsa, suka zo suka jefa kayayyaki na kulumboto. Annabi Musa ya kalle su ya ce ma ji'tum bihi sihir, wannan abin da kuka zo da shi ba wani abu ba ne, sihiri ne. Inna Allaha sayubtiluhu, da sannu Allah madaukin sarki zai ruguza shi. Inna Allaha la yuflihu amalal mufsidin, la yuslihu amalal mufsidin, lalle Allah baya gyara aikin masu banna. Wannan ayar ta tabbatar da akwai sihiri ko bata tabbatar da cewa akwai sihiri ba? Qur'ani mai girma ya ba mu tabbacin cewa akwai sihiri, akwai kuma mai akwai masihirta. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da akwai sihiri, ya tabbatar mana da akwai bokaye. Hadisan suna da yawan gaske. Daga cikin irin wayannan hadisai akwai hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab al-mubiqat. Qalu wa ma hunna ya Rasulullah? Qala ash-shirku billahi was-sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatama wa aklu amwal al-yatim wa tawalli yawm az-zahab wa qatl wa qazf al-muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji wani rami na bala'i na halaka guda nawa? Guda bakwai. Aka ce wanne ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce na farko shirka, hada Allah da wani a wajen bauta. Na biyu sai annabi ya ce sihiri. Na uku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe rai, wato wacce Allah ya haramta a kashe ta ba bisa haƙƙi ba. Na huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cin riba. Na biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cin dukiyar maraya. Na shida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gudu a ranar yaƙi, ana karawa tsakanin arna da musulmai ka gudu. Na bakwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin kazafi ga kamammiya mumina wacce ko tunanin zina ba ta yi amma ka kira ta da mazinaciya. A wannan hadisin annabi ya ambaci sihiri ko bai ambaci sihiri ba? Daga cikin irin wayannan hadisai akwai hadisin wato Imran ibn Husayn, wanda shi ma hadisin wato isnaduhu jayyid, isnadin sa yana da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu Aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu wa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin mu. Wane ne baya cikin mu? Annabi ya ce wanda ya camfi ko yasa aka yi masa camfi, wannan baya tare da annabi. Haka nan baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bokanci ko yasa aka yi masa bokanci. Baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sihiri ko yasa aka masa sihiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka ko malamin duba ya gaskanta abin da boka ko malamin duba ya gaya mashi, to faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutumi ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya ambaci sihiri ko bai ambaci sihiri ba? Hadisi na gaba, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul janna wato mudminu khamri wala mu'minun bi sihrin, sai ya ce wala qati'u rahimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba. Wane ne ba zai shiga aljanna ba? Wanda ya dawwama akan shan giya, wanda bai da aikin yi banda bambara giya da kwankwadar barasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba zai shiga aljanna ba. Mu yanzu an ci gaba, giyar ta kwalba ma wasan ta ƙauyanci ne. Manyan ƙasa yanzu akwai giya da aka kirkiro musu ta alawar lemo, ta sweet, ita ce manyan ƙasa ke sha. Wato ɗan giya a cikin gwamnoni, da 'yan giya a cikin sanatoci, da 'yan giya a cikin 'yan majalisa, da 'yan giya a cikin permanent secretaries, da 'yan giya a cikin sarakunan gargajiya wayanda ake ce wa royal highnesses. Wato wayannan masu ainihin wato su ne ake cewa masu martaba. To su ma akwai 'yan giya a cikinsu. To su irin wayannan duka wai yanzu giya ta alawar lemo ne suke sha. Sweet ne zai bare ya jefa baki, ba san giya ba ce, ya rinka tsotsa, amma wata gulda ce mai ƙarfi. Can idan ta fara ratsa matsiyaci sai kaga ya fara wani bilinki bilinki da ido haka. Ko kuma kuna your royal highness, ba ku san wani matsiyaci ba ne, kuna honorable ko kuna your excellency, ko kuma ya tima rawani ana ɗan giwa jikan raƙumi kakan sabo. Ɗan giya ba zai shiga aljanna ba, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wanda ya imani da sihiri shi ma ba zai shiga aljanna ba. Wanda ya imani sihiri na iya yin ta'asiri ba tare da amincewar Allah ba. Sannan na uku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yanke zumunta shi ma ba zai shiga aljanna ba. Kana da riguna sama da 30, ga kawunka bai da rigar zuwa masallacin juma'a. Matarka na da zani sama da 100, ga gwaggonka da yafin donka ba ta da zanin da za ta yi sallah da shi, kuma hankalinka a kwance, ranka bai ɓaci ba. To wannan yanke zumunta ne. Baka ziyarta su, baka taimaka musu, baka farin ciki da farin cikin su, baka bakin ciki da bakin cikin su. Wannan shi ma ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi ma ya tabbatar da akwai sihiri ko bai tabbatar da akwai sihiri ba? Tambaya ta gaba, wai menene ake cewa sihiri, me ake cewa bokanci? Wato abin da ake cewa sihiri, wani kamfani ne ake assasawa tsakanin aljani da boka, tsakanin aljani da mai yin sihiri, sai su haɗin gwiwa, boka ya kawo shiya, aljani ya kawo shiya, sai su wani ƙwarya-ƙwaryan kamfani da za su ci gaba da damfara al'umma. Wani irin kamfani ne wannan? Shi boka zai rinka biya wa aljani bukatarsa. Wace buƙata ce ta aljani zai biya? Shi ne wato zai rinka yi wa aljani sujada, ko ya kafirce, ko ya rinka zagin Allah da safe, ko ya rinka fitsari kan Qur'ani, ko ya rinka tsinewa annabi kullum da safe, ko ya daina sallar juma'a, ko ya daina sallar asuba, yayi wani abu ne da zai zama arne. To daga nan sai boka, wato aljani, ya rinka hudda da shi. Aljanin sai ya rinka ba bokan umarni. Idan yana ba boka umarni, shi kuma boka aljani sai ya rinka sa shi yana yin abubuwan ban mamaki. Su kuma mutane idan sun ga wayannan abubuwan ban mamaki sai su ɗauka wannan mutumin mutumin kirki ne, sai ya ci gaba da damfarar al'umma. To wannan kamfani da ake haɗawa tsakanin mutum da boka, wannan kamfanin wato shine abin da ake cewa sihiri ko shine abin da ake cewa bokanci. Ba yadda za ka ko kai bokanci sai ka haɗa kai da aljani. Aljanu kuma aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a cewa aljanu akwai su. Duk wanda ya ce ba aljani, ya ƙaryata akwai aljani, kafiri ne, saboda ya ƙaryata nasi na Alƙur'ani mai girma. Domin Ƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa akwai aljanu, ya ma kira su da sunaye daban-daban.
Wasu wuraren sai Qur'ani ya kira su da jinnu. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Qul uhiya ilayya annahu sama.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Wa annahu kana rijalun min al
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Ya ma'ashar al-jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Sai Allah ya ce mai?
لا تنفذون إلا بسلطان.
Ilayka nafaran min al-jinni.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Tashi daga nan je ka al'ami. Ya ma'ashar al-jinni qad
يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم من الإنس.
Ayat kan nan ba ta ba. Ya ma'ashar
يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Wa qala awliya'uhum.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
وكذلك ja'alna li kulli nabiyyin
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Yau ai ko baka jin larabci ka ji jinnu, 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 jinnu. Idan ka kare ta ko aljani ka zama arne ko baka zama arne ba? Wani wurin sai Qur'ani ya kira su da jinnati, yace minal jinnati.
من الجنة والناس.
Wani wurin sai Allah madaukin sarki ya kira su da ja'al fa yawma idhin la yus'alu an
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Fihinna qasiratu tarfi.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wa khalaqa al-janna.
وخلق الجان من مارج من نار.
At-takbir. Su wane ne a cikin wannan ayar? Kana rama kara musu da je ka can sama wal janna khalaqana.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Duk wayannan jan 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 ina duka aljanu ne ake magana kansu. Wani wurin kuma Qur'ani sai ya kira su da shayatin, sai ya ce wa mina shayatin man yaghusuna.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim.
الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Wa in ata'tumuhum.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Na baka biyu, karo ne ala rama. At-takbir. Ai baka isa ba sai ka tuno. Wa shayatin kullu banna.
والشياطين كل بناء وغواص.
Wa akarina.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Su wane ne wayannan shayaɗina? Wato abin da nake so na nuna mana wato shine Qur'ani ya kira aljanu da sunaye daban-daban. Wani wurin ya kira su da jinnu, wani wurin ya kira su da janu, wani wurin ya kira su da jinnati, wani wurin ya kira su da ainihin ashayatin. Amma dukkan su gaba ɗaya sunaye ne na me? Sunaye ne na aljanu. To amma ku saurara ku ci, ya boka yake yi ya kulla alaka da aljani har ya kira aljani ya zo ya ba aljani umarni, aljanin ya je biya mashi buƙata? Ku saurara ku ci, malamai suka ce hanyoyi takwas boka yake bi ya jawo aljani, ya rinka ba aljanin umarni, aljani ya karɓi umarninsa, ya rinka ɗora wa aljani assignment, aljani ya je ya biya buƙatar. A tura aljani ya je ya haukata wani, a tura aljani wa wata mata ya taba mata wata jijiya, jini ya ta zuwa mata, jinin baya yankewa. A tura aljani ya raba tsakanin mata da miji. A tura aljani ya kulla soyayya tsakanin yarinya da wani tikeken Alhaji dan banza wanda ba ta ƙaunar shi. A tura aljani ya je ya haddasa bala'i a cikin gida. A tura aljani ya sa gobara. A tura aljani ya je ya ta'addanci. A tura aljani ya shanye hannun wani. A tura aljani ya shanye kafar wani. A tura aljani ya sa ya kulle wani ciki. A tura aljani ya je shi ya rinka wato ainihin zunguran mahaifar mace ya hana ta ɗauka ciki. A tura aljani ya je ya wani ta'addanci. To wace hanya boka yake bi? Malamai suka ce hanya ta farko, wato akwai hanyoyi guda takwas. Hanya ta farko ita ce ake cewa ɗariƙatul iqsam, wato hanyar kamun kafa. Wace hanya ce ake cewa hanyar kamun kafa? Wato boka zai samu wuridi na sunayen aljanu, zai iya ƙoƙarinsa in son samu ne ya samu manya-manyan aljanu wanda su a cikin aljanu shugabanni ne, su ne ogogi, boss boss a cikin ne, a cikin aljanu. To wayannan manyan su ne zai rinka kamun kafa da su. In ya kamun kafa da su, su kuma sai su tilasta wa ƙananan aljanu, sai su rinka yi masa biyayya. Amma ya zai yi? Boka zai bari sai ya je ya shiga cikin ɗaki mai duhu. Idan ya shiga cikin ɗaki mai duhu, sai ya sa riga, amma ya tabbatar da rigar tana da najasa. Shi karan kansa in son samu ne ya zama yana da janaba a daidai wannan lokaci. Janabar ba in son samu ne ta zama janaba ta zina. Zinar ma in son samu ne ya zama da yashiye ko da kanwashi ko da yaye shi ko da uwashi ko da kakashi ko da ya fando ko da ya gwalgwal, yadda zai zama ɗan banza 100% tukuna. Idan ya gama yin wannan, to sai ya zauna cikin wannan ɗakin, sai ya fara kiran sunayen manyan aljanu. Sai ka je yana faɗin kalmomi da baka san me yake faɗa ba, amma duka kalmomi ne na ainihin shirka. Ya kafa ya ilu, ya kafa ishu, ya hadama ya ilu, ya sardada ya ilu, kakaka ya ilu, ya sai ya fara kiran manyan sunayen aljanu. Idan yana kiran sunayen aljanu, yana ainihin wato yin abubuwa na shirka, yana allantakar da su. To daga nan ne manyan aljanu sai su ansa. Yayin da za su ansa, zai gane alama ta aljanu sun zo ko ba su zo ba. Wani hanyar da zai gane aljanu sun zo ko ba su zo ba, aljanin zai zo masa a cikin sigar wata dabba, ko a sigar kuliya, ko a sigar maciji, ko a sigar alade, ko a sigar kare, karen ma bakin kare, wato a sigar wata dabba, dabba kuma mai muni a ban tsoro. To sai wannan aljani sai ya zo masa a cikin wannan siga. Da ya gan shi, to ya san aljanin da ya zo, sai ya faɗa wa aljanin bukatarsa. Shi kuma aljani bukatarsa ta biya, tun da boka ya riga ya zama arni. To sai ya biya wa wato bokan bukatarsa a wannan lokaci. Wani bokan ba dabba zai gani ba, wata ƙara zai ji. Idan ya ji ƙarar, to sai ya gane aljanin da yake kira yanzu aljanin ya riga ya halarto. Wani kuka zai ji, ko kukan jariri, ko haushin kare, ko kukan mace, ko kukan kuliya. Wato in ya rinka jin wannan kukan ko kukan mujiya, to sai ya gane cewa aljanin da yake bautawa yanzu aljanin ya ansa kiransa ya zo. Wani kuma wato zai ji kamar za a ruguza ɗakin ne, ana dukan ɗakin kamar ɗakin zai ruguzo, to sai ya gane cewa lalle aljanin ya zo. Dama kuma yayin da yake faɗin Kalmomi na shirka, to sai ya samu wani turare irin wanda aljanun ke sha'awa, wani turare mai hawan kai, ya danna turaren a cikin ɗaki. Gashi arne, gashi cikin najasa, ga turare mai hawan kai, ga matsiyaci cikin janaba, gashi ɗazun nan ya gama zina ko ɗazu ɗazun nan ya gama luwaɗi, gashi ya zama mushriki, gashi ya zama ɗan wuta, gashi ya zama ɗan banza, gashi ya zama, gashi ya zama, gashi ya zama, gashi ya. To a daidai wannan lokacin idan ya rinka jin wannan karar, sai ya gane cewa aljanin da yake kira yanzu aljanin ya ansa, ga aljanin nan ya riga ya zo. Sai ya faɗa wa aljanin bukatarsa, shi kuma aljanin to sai ya biya wa boka bukatarsa. Wannan ita ce hanya ta farko da bokaye wato suke halarto da aljani domin su yi hulɗa da shi. Hanya ta biyu da bokaye suke bi ita ce ɗariƙatu zab, ita ce hanya ta yanka. Boka wato aljani zai ba shi umarni cewa sai ya masa yanka, sai ya faɗa masa wata dabba ta musamman, ya ce ita zai yanka masa, ko ya yanka masa ɗan taure wato mai baƙin gashi, ko ya taura masa ya yanka masa rago mai baƙaƙen ƙafafu mai murɗaɗɗen ƙaho, ko a yanka wata kaza mai gashi firingi firingi, ko a yanka masa wani shekararren zakara mai korayen ƙafafu, ko a yanka masa farar baru. Shi yasa idan kana layin yan kaji za ka riƙa ganin abun mamaki, sai ka ga wani Alhaji ya zo da mota tana walƙiya, yana zagayawa layin yan kaji, matsiyaci yana rarraba ido. Dan kaza yana "Alhaji, kaji ne?" Yana jira tukunna. Matsiyaci akwai wata kaza da boka ya siffanta masa ne, ita yake lallekawa, yana zara ido, yana leƙawa. Kaji arne da ya je ya ɗauko wannan kaza ya kawo boka ko wannan dabbar, to sai boka ya yanka wannan dabba. Idan zai yanka ba zai ambaci sunan Allah ba, zai yanka ta ne ba tare da ambaton sunan Allah ba. Sannan sai ya ɗauki wannan dabba ko ya ɗauki wannan tsuntsu ko kaza ko zabuwa ko wani abu mai kama da haka. Dama aljanu za su gaya masa ina zai kai musu, ko wani juji ko wani rafi ko gindin wata tsamiya ko gindin wata kuka ko cikin wata rijiya wacce ta mutu, rijiyar ba amfani da ita. Aljanu za su ce je ya jefa musu a wannan. Idan ya je ya jefa musu a wannan wuri, to shi kenan ya biya musu buƙata. Sun san zabaha bi ghairillah, ya yanka ba dan Allah ba, ya zama kafiri. Kuma bayan haka Allah ya tsine masa albarka, don a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La'ana Allahu man zabaha li ghairillah." Duk wanda ya yanka ga wani Allah, to Allah madaukin sarki ya tsine masa albarka. To tunda ya cikawa aljani sharuɗa, ya zama arne, ya zama la'ananne, to yanzu aljani zai saurare shi. Shi yasa shehu malami Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa irin wannan yankan ba za a ci ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ma uhilla li ghairi llahi ne, haramun ne a ci. Dalili na biyu, yankan murtaddi ne. Wanda ya yankan inda musulmi ne, kamin ya yankan, yana kammala yankan to yayi decamping, ya zama murtaddun anil islam, ya zama arne original a wannan lokaci. Ba a cin irin wannan yanka. To sai ya je sai ya jefa musu a wannan wuri. To wannan hanya ta yanka ita ce hanya ta biyu da boka yake kiran aljani har ya zo su bashi umarni. Sai hanya ta uku, ita ce wacce ake cewa ɗariƙatu sufuliya. Wato boka da yake amfani da wannan hanya, shi a cikin bokayen ma shine ɗan banza sosai a cikin bokayen. A cikin bokayen shine arne or shi kafir kafir ne, namijin kafiri, ya fi kafirin ma kafirci gaba ɗaya. Bokan da yake amfani da hanyar sufuliya, aljanu kuma sun fi masa biyayya. Ya boka yake amfani da hanyar sufuliya? Zai samu ƙur'anin izo 60, sai ya raba ƙur'anin kashi biyu, sai ya ɗaura rabin ƙur'anin a tafin kafarsa ta dama, ya ɗaura izo 30 a tafin kafarsa ta hagu, sai ya shiga cikin shadda yana taka izo 30 a dama, yana taka izo 30 a hagu. Sai ya je ya tsuguna, sai ya kashi yana take da ƙur'ani, ya jiga ƙur'anin da fitsari, ya jiga ƙur'anin da kashi, sannan sai ya fara kiran sunayen aljanu a daidai wannan lokacin. Shi ma irin wannan boka, kamin ma ya taka ƙur'anin, to aljanu sun fi so ya yi luwaɗi tukunna kamin ya zo wato ya ainihin wato taka wannan ƙur'ani. To ga taka ƙur'ani, ga luwaɗi, to sai ya shiga cikin wannan banɗakin ga najasa, sai ya fara yin wurdin shi na kiran sunayen aljanu, yana kiran sunayen aljanu, yana kamun kafa da su, yana allantar da su. Dan suka ji wannan kira, to wayannan aljanu sai su ansa masa. Wannan bokan zaka ga aljanu sun fi cincirindo wajen yi masa biyayya, domin shi ya fi iya arance a cikin arnan ma, shi arne ne na musamman. Ko kuma in Kuna ta shirgegen matsafi wai kun ɗauka karama ce. Hanya ta huɗu wacce boka yake amfani da ita, ya kira aljani, aljanin ya zo, ya ba aljani umarni, aljanin ya masa biyayya, ita ce wacce ake cewa ɗariƙatun najasa. Yaya ɗariƙatun najasa take? Ita ɗariƙatun najasa, wato boka zai rubuta, boka akwai arni. Idan ya samu najasa, da ita ne zai rubuta ayoyin Alkur'ani, ko ya samu jinin haila. Shi jinin haila malamai duka sun tabbatar da najasa ne. Idan boka ya samu jinin haila, to sai ya rubuta Qur'ani, ko ya rubuta Ayatul Kursiyu, ko ya rubuta Suratul Fatiha, ko ya rubuta wasu surori a Qur'ani mai girma. Yana rubuta Qur'ani da najasa, yana kiran sunayen aljanu. Yana rubuta Qur'ani da najasa, yana kiran sunayen aljanu. To tunda ya zama kafiri, ya zama arne, to aljanu za su saurare shi a wannan lokaci, za su yi masa biyayya. Umarnin da ya ba su, to za su yi masa aiki da wannan umarnin a wannan lokaci. Mun samu hanya nawa? Hanya huɗu. Wato su wayannan masu rubuta Qur'ani da najasa, daga cikin abin da suke akwai jefa Qur'ani a cikin jini. Sai a ɗauko Qur'ani, idan an karanta duk fefa ɗaya, idan aka gama warka ɗaya, to akwai jini a cikin bokiti, sai su jefa wannan takardar a cikin jinin. Sai su sake ɗauko takarda ɗaya, idan an karanta shafin sai a jefa a cikin jini. Sai a sake ɗauko wata takarda, ana yi kuma ana kiran sunayen aljanu. Yana aljani ka ga na zama arne, zo kai mun biyayya. Aljani kai ne Allah na, zo ka mun biyayya. Aljani na kafurta, zo ka mun biyayya. To kamin su wa'annan aljanu su zo su yi mashi biyayya. Wannan ita ma hanya ce da boka sai ya zama arne kamin aljani ya saurare shi. Bayan wannan hanyar sai hanya ta biyar, ita ce ɗariƙatu tankis. Ya ɗariƙatu tankis take? Wato shine boka zai rinka karanta Ƙur'ani da ribas. Kaji arne zai karanta Ƙur'ani da baya baya. Za ku ji wani alhaji ya ce wai ya ba da a masa sauka, amma saukar da ribas, wai da ribas za a sauka. Alhajin sunansa arne, bokan da ya ba da umarnin sunan shi arne. Alaramman da aka sa shi karanta Qur'ani mai girma da ribas, yau ya karanta Qur'ani ta baya baya, ya kama Qur'ani ta baya baya da harufansa yana karantawa. Kai ba alaramma, ka tashi daga alaramma, ka zama cikakken arne, ka zama kafiri a daidai wannan lokaci, domin ka yi izgili da ayoyin Allah, ka yi izgili da Allah madaukin sarki, ka yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya izgili da ayoyin Allah kuma kafiri ne da nassi na Alqur'ani mai girma, domin Allah ya ce: "Qul abillahi wa ayati."
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai Allah ya ce me?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
In na'fu an ta'ifa.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ya zama arne ko bai zama arne ba? Hanya ta biyar kenan. Sai hanya ta shida da boka ke kulla hudda da aljani, yake jawo aljani kusa da shi har ya ba aljani umarni, aljanin ya masa biyayya. Wace hanya ce wannan? Ita ce wacce ake cewa ɗariƙatul kaf. Wannan bokaye masu amfani da fararen rauhanai su ne suke amfani da shi. Za su nemi yaro ƙarami, kuma sharaɗi yaron ya zama bai yi alwala ba, sai su rubuta masa wani katon hatimi akan hannun shi. Na taɓa ganin wani boka mai irin wannan bokanci. Wani yaro ne, babansa gingimemen boka ne, saboda haka ya koya. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa muka yi karatu, muna karatu tare da shi a makaranta. Wazuzzuka da ake yi na MSS yana halarta. Sai ya zama yana so na saboda wannan dalilin. Ranar yana zaune sai gashi ya zo. Bayan mun gaisa ya ce, "Allah rama, wata shawara ce na zo maka da ita." Na ce, "Wata shawara ce?" Ya ce, "Ajiyar Allah yawa ne da ita, ina so cikin ilimin gidanmu in koya maka kaɗan." Na ce, "Ban gane ba." Ya ce, "To in faɗa maka, kar ka ɗauka wai malanta a Najeriya shine irin wannan karatun na ka jawo aya ka hadisi, ba shi ake cewa malanta ba. Malanta a Najeriya sai ka iya wani siddabaru da kulumboto kamin ka zama malami a saurare ka. Idan ba ka yi haka da kuma, ina tabbatar maka da cewa a Najeriya in kai wasa yunwa sai ta kashe ka. Amma idan ka iya ilimin gidanmu, za ka shiga motar da kake so, ka gina gidan da kake so, manya-manyan masu guri da yan boko duk abin da kake buƙata su kawo maka."
Ya ce a barandar ƙofar gida ya bar ni ina kwana, abinci sai an ci an rage a bani. Ya ce bayan na ɗan yi kwanaki zan tafi, sai na zo muka gaisa da shi. Sai na ce masa, alaga abin nan, ranka ya daɗe Alhaji. Ya ce eh. Ya ce na zo gidan nan ka riƙe ni kamar ɗa, ka mun goma ta arziki. Alhaji ya ce to sai me? Ya ce to ka san ajiyar Allah yawa ne da ita. To Alhaji sai dama ɗan bid'a ne, ya sha bid'a, matsiyaci ya ƙoshi. Yana jin wannan magana sai jikinsa ya sanyi. Ya ce eh, to babu shakka wannan kuma haka ne. Ya ce to idan na ga abin da zai cuce ka bai kamata na shiru ba, ya kamata in nuna maka. Ya ce menene? Ya ce tana yiwa ka yadda, tana yiwa baka yadda ba, amma dai na sauke nauyina. Abokan huɗarka na kasuwa sun maka jifa, kuma idan ba a tona wannan jifar ba, ina tabbatar maka sora, ya faɗa masa wasu kwanaki kaɗan, ya ce cikin wayannan kwanakin za ka mutu. Alhaji ya shiru, ka san ɗan bid'a dama bai san Allah ba. Nan take cikin matsiyaci sai ya ɗebi ruwa. Gashi jahili, gashi ɗan bid'a. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce hanya ɗaya za a bi, shine a tone. Za ka iya gane inda aka binne? Ya ce ƙwarai. Ina aka binne? Ya ce a falon ka aka binne. Wasa gaskiya aka fidda kujerun falo gaba ɗaya, aka ɗaya carpet. Ya ce na ce a nemo diga, aka nemo diga, na nuna wuri, ya ce a tona nan. Ana tonawa, ana tonawa, sai aka samu wani ƙunshi na wasu fasassun kwalabe da wasu layu da wani gashi-gashi da wani zare-zare da wani ulu-ulu da wani bala'i-bala'i. Alhaji yana ganin wannan sai jikin sai kama rawa. Za a taba? Na ce kada kowa ya taba, mutum ya taba zai mutu, kowa ya ja baya. Ya ce na zo na sa hannu da kaina na ciro, na ina ku kauce, ai ko ina buɗawa ake. Alhaji jikinsa sai rawa yake, matsiyaci har ya fara fitsari a wando. Ya ce aka ɗauke ni a mota muka je cikin kogin Yola, na jefa a ciki. Sai na tambaye shi, na ce to daman da gaske ne an yi jifa? Ya ce babu wata jifa da aka yi, rufa ido ne kawai da musu rauhanai na sa suka kawo. Wanda shi yake faɗa min da kansa. Na ce to daga nan sai aka yi yaya? Ya ce na ce Alhaji to ina ban kwana zan tafi. Alhaji ya ce wallahi ala gafarta malam, billahi lazi ba za mu barka ka tafi ba sai ka ƙara kwa. A sai da Alhaji ya faɗi a gabansa yana roƙonsa da Allah ya tsaya ya ƙara kwana. Ya ce ni da nake kwana a baranda, dan take aka kawo mota mai zafi, ga glass, wato ga AC, air condition, mota tontes, na ɗaga glass aka kunna mun AC. Ya ce na barbaje ina shakan iska a wannan lokaci. Ya ce nan take aka ɗauke ni daga wannan wurin, aka je aka samu wani guest house na musamman, ya ce aka aje shi a wuri. Ya ce daga nan da safe za a kawo farfesun kaji, za a kawo farfesun kifi, za a kawo farfesun rago, za a kawo farfesun cow tail, za a kawo chips da soyayyen kwai da shayi, madara da Bournvita da Milo da Ovaltine da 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 da. Ya ce sai ga Alhaji ya je ya ɗebo tafka tafkar riguna aka kawo mu. Ya ce maƙudan kuɗi, ya ce da ƙyar na samu na bar garin. Ya ce kaga na je masa a matsayin malami, malamin Allah, malami makarancin Ƙur'ani, amma ya wulaƙanta ni, ya ci mutunci na. Da na bullo masa a matsayin boka, sai ga shi ya girmama ni girmamawa da bai taɓa yi wa wani malami a rayuwar shi irin wannan ba. Wannan magana kalimatu haqqin ce urida bihal batil. Kalma ce mummunan nufi ake da shi da maganar da labarin da yake ba, amma asalin kalmar gaskiya ne. Masu kuɗin Najeriya suna ganin darajar malaman addini. Yanzu ga wannan alarama ne ya haddace Alkur'ani mai girma, izo 60, da tajawidi da sifatul huruf da makharijul huruf da gunna. To amma ina ruwan masu kuɗin Najeriya da shi? Ina ruwan ciyaman na local government da shi? Har Najeriya ya wakilta gasar karatun Qur'ani, amma ina ruwan masu kuɗin Najeriya da shi? Ina ruwan ciyaman na local government da shi? Ina ruwan gwamna da shi? Da za ka haddace Sahihul Bukhari da Muslim da Turmuzi da Ibn Majah da Abu Dauda, wallahi sai ka gama wani matsiyacin ciyaman ka yi turmuzi, shi kuma ya turmushe ka. Ina ruwan sa? Ai kai malamin Allah, kai malamin Qur'ani ne. Shi ya yake buƙata? Abin da yake buƙata ya samu wani katon matsafi, yadda za a ɗauko gwamna, a kawo gwamna a ainihin wato falonsa, Ya zaunar da gwamna a ƙasa akan yashi. Kaga His Excellency ya sha farin bawul, ya sha sitati, amma ya lankwashe ƙafafu akan yashi, ya sadda kai ƙasa. Akwai bokan da wanda aka kawo masa wani gwamna, kamin gwamnan ya fara magana an zaunar da gwamna, sai bokan ya haka, sai ya cire kanshi, sai ya je gefe, sai ya zama ga kan a gefe, ga kankan cikin a gefe. Gwamnan yana zana zai ganna da gudu, sai ya ji kan daga can gefe yana cewa, "Idan ka gudu za ka haukace." Gwamna ya sake dawa ya zauna. Matsiyaci yana yalta fitu yaminan wa shimala. To wannan shi ne babban malam. Shi ne za ka ji an ɗauko rushasshiyar jin an tura mashi. Shi ne za ka ga an kawo 6 or 7 tana walƙiya an bashi. Kuma a ce a cikin boot mun sa maka kuɗin mai, idan ka buɗe boot ɗin sai ka samu naira miliyan 7.9 a cikin boot. Saboda menene? Saboda arne ne. Wai sai ka ji an ce wai an gayyato wani boka daga ƙasar Nijar, wai daga Nijar, wai akan buzu bokan ya zo hannan. Akan me? Akan buzu. Shi bai san sihiri ba ne aka bashi. Akwai abin da ake cewa sihiru takili, wato sihiri na kaga kamar abu yana faruwa, kamar yana faruwa, ko ba haka ba ne, idon ka ne kawai ke gani, amma ba haka abin yake ba. Kamar yadda aka ce yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tasa.
يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Sihiru takyil shine irin sihirin da mutanen Annabi Musa suka yi. Suka jefa wato igiyoyi da sanduna, wato sai abin yawa Musa rufa ido, sai ga su kamar wato ainihin wato macizai ne suke yawo a wurin. Amma asali macizai ne ke yawo? Ba macizai ne ke yawo ba. Annabi Musa ba da kansa a lokacin sai da gaban sa ya faɗi, fa wajen fi nafsi.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Annabi Musa sai da ɗan ji tsoro a ransa, karfa wannan rufa ido da aka yi rinjayi sauran al'umma, al'umma ta halaka gaba ɗaya a wannan lokaci. Me Allah ya ce masa?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce kullu, sai muka ce wa Annabi Musa, la takaf, kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne za ka yi winning, kai ne, you are the champion. Sai Allah ya ce mai gaba?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Ya kai?
إنما صنعوا كيد ساحر.
To ya matsayin boka?
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah ya ce wa alqi ma fi yaminika, jefa wannan abin da ke hannunka na dama. Da ka jefa, talqaf ma sana'u, duk wannan shiririta da aka jefa duk za ta haɗe su gaba ɗaya. Allah ya ce inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata nan makirci ne kawai irin na boka, irin na masihirci. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata, boka duk inda ya je ba zai yi nasara ba. Malamai suka ce wannan kafarta boka kai. Boka idan ya zo Giwa sunan shi arne, in ya je Shika arne, ya je Samaru arne, ya je Zaria arne, ya shiga Kaduna arne, ya shiga Abuja arne, Nasarawa arne, Gombe arne, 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 arne. Wala yuflihu sahiru haisu ata kenan. Ran Monday sunansa arne, on Tuesday sunan shi arne, Wednesday arne, da safe arne, da yamma arne, da hantsi arne, da maraice arne, kai arne ne, inji Allah maɗaukaki. Shine ma'anar wala yuflihu sahiru haifu ata. To shi bai san an masa sihiru takili ba ne. Duk mai sihiru takili, hanyar da ake bi a tona masa asiri, karanta Ayatul Kursi. Wallahi da ka karanta zai wurgaci. Akwai irin wannan masihircin a Kano, wani dan uwa yana faɗa mu, wani yaro ne matashi, ya sha sunna malam, ya sha sunna, ya cika cikinsa, ya sha ta, ya yi tatil. Allahu akbar. Wani masihirci ne shi, idan kana cikin ɗaki sai ya shigo, ka kulle ƙofa, wai yana da wani tsafi, wai jingina bango, da ya jingina cikin bango sai a ji shi cikin ɗaki. Wannan matashi ya ce ƙarya kake, ka san ya ce ƙarya yake. Ya ce bismillah zai shiga cikin ɗaki, ka shigo. Ya ce bismillah shigo. Ya kulle ƙofar ɗaki, ya ce in dai kai ɗa ne shigo. Wannan matsafi ya jingina jikin bango, wannan matashi da ya sha sunna ashe yana cikin ɗaki yana doka Ayatul Kursi. Allahu akbar. Ya jingina ya tura. Matsiyaci ta sai aka je na kwankwasa, Wannan magana a bata haka. A Damascus akwai wani boka, shi da raƙumi yake yi, sai ya shiga ta duburan raƙumi, sai ya fito ta bakin raƙumi. An kewaye shi ana ta kallon abun mamaki. Can sai ga wani Ahlus sunna, malam ya iso. Wannan Ahlus sunna da ya ga wannan boka, jama'a duka gaba ɗaya an ruɗe. Sai ya koma gefe yana, "Ya Allah, wannan fa idan ka bar shi zai halakar da bayinka, za su yi imani da shi. Ya Allah, kuma arne ne. Ya Allah, tona masa asiri. Ya Allah, fallasa shi." Sai ya fara jan Ayatul Kursiyu: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yana cewa wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, sai aka ga katon boka, ashe ta tsakanin kafafun raƙumin na baya yake ya fito ta gaba. Allah ya tona arne ko bai tona shi ba? To su 'yan Najeriya wannan shi ne abin da suka ɗauka karatu, shi suka ɗauka ilimi. Shi yasa wannan saurayi, wannan ɗan boka ya ce mutane sukan zo su yi wa iyayensu bauta na tsawon shekaru don su ba su wannan lakanin, amma ba su iya ba su. Ya ce amma kai saboda Ƙur'ani kawai da Allah ya baka, zan baka kyauta. To a lokacin ina ganin abin kaman ba zai yi ba, kaman ƙarya ne. Na ce masa a'a, farko da tukunna Allah madaukin sarki ya hana. Tunda Allah madaukin sarki ya hana, idan ban iya ba na fi ƙarfin shaidan. Idan har na koya to na buɗe wa shaidan ƙofa da zai iya shigowa. Sai ya ce amma duk da haka, wato yana ganin kaman ban yadda da abin zai iya yiwa ba. Ya ce mu je to na nuna maka wani abu, wataƙila zan gamsar da kai. Na ce menene? Ya ce kana da turare? Na ce akwai turare a jakata ta makaranta. Ya ce in ɗauko turare. Ya ce ina za mu samu yaro da bai wuce shekara 7 ba? Irin wannan ɗariƙatul kaf, wannan hanya ta shidda na ambata ɗin nan, ita ce ya amfani da ita. Na bismillah. Ya ce ina za mu samu yaro da bai wuce shekara 7 ba? A misal mai lokaci ina College for Legal and Islamic Studies Misau. Na ce mu je cikin gari. Shekara ta ta farko a makaranta a cikin gari na zauna. Muka je a gidan da na zauna, sai na kira wani yaro daga cikin gidan, yaro ƙarami haka wanda bai wuce shekara 7 ba. Sai ya ce a samo takarda, sai aka samo takarda. Sai ya rubuta maki abada a jikin takardar. Kaji dan banza, da ayar Qur'ani zai tsafi. Makisi na fihi, wannan hakurin sai ya buɗa shi ya katan haƙuri. Saitin wannan katon hakurin sai ya fesa turare a ciki. Wanda a gabana. Bayan ya gama fesawa ya fesa, sai ya ce wa yaron, kai yaro, ya ce ya ce leƙa nan, daga kallon wannan shashin inda na fesa turaren. Sai yaron ya tsaya yana kallo, shi kuma sai ya riƙe carbi yana yin wani wurdi, ashe sunayen aljanu yake kira. Yana kiran sunayen aljanu, ba na jin me yake faɗa, yana ta motsi da baki, yana wani motsi, yana wani motsi, yana wani gatsine, yana can kawai sai na ga yaron ya fashe da dariya. Sai ya ce yaron, me ka gani? Sai ya ce mutane na gani guda biyu. Ya ce ina ka gansu? Sai ya nuna masa wannan shacin ƙarin hakurin nan ne. Sai ya ce ga su nan zaune. Sai ya ce wani irin kaya suka sa? Sai yaron ya ce fararen kaya suka sa. Sai ya ce ka ce ana gaida ku. Sai yaron ya kalli wurin, sai ya ce wai ana gaida ku. Sai ya dariya. Sai ya tambayi yaron me suka ce, ce wai sun ce kuma suna gaida ku. Sai ya ce yaron to ya tafi. Sai yaron ya tafi. Sai ya ce na ce masa ya tafi ne saboda kar a ƙara matsawa gaba ya tsorita. Ya ce wayannan su ne fararen rauhanai da su muke amfani domin nemo labari, ko wani abu ya bata, ko wani ya bata, ko wani abu da ake so a gano. To wayannan fararen rauhanai da su muke amfani, su muke sa su je su rinka bin mutane in kana da damuwa, su samo labarin menene damuwarka, yadda idan ka zo za mu iya baka labarin abin da ba ma nan aka yi abu, kai ta mamaki ka rasa ya aka yi muka sani. Ya ce da su muke amfani. Ya ce wannan shi kadai in ka samu wani babba ka canka ka kirdada masa da wannan, sai ka samu abin da ya rashe ka ci har ka bar duniya. Na ce masa to farko dai aƙida ta kai kafiri ne, kafirin kuma original. Wannan abin da ka zo da shi, shi kuma kafirci ne. Ina maka nasiha ka tuba, ka ji tsoron Allah, ka daina.
Me nake so na nuna muku? Yadda manya ƙasa wayanda suka yarda da su su ne wa bokai. Shi yasa duk Najeriya, duk wani babban malamin da ka ji a Najeriya, wannan yaron ba da daɗewa ba ya sake zuwa waje na a Gombe, sai yake ce mun yanzu ya daina kuɗa da aljanu, yanzu su da Ƙur'ani suke yi. Ƙur'ani a lissafe yake, akwai menene wasu lissafe lissafe. Na ce nan ma dai wuta zaka tafi idan kai wasa. Sai yake ce mun bari ke shiga wajen bokaye da matsafa, sai ka ga babban mutum ya fito ana girmama shi, amma ƙarya yake, remote control din yana wajen matar a cikin gida. Ana "Your Excellency", kuma ƙarya yake, a Excellency tana can ita ke babbaje koli. Ana "Your Royal Highness", ƙarya ne, her Royal Highness tana can. Your Majesty, kai ga Majesty can. Your Eminence, Eminence tana cikin gida. Matsiyaci da wannan suke controlling ɗinsu. Kaga mace tana juya babban mutum yadda ta ga dama, ya fito yana muzurai, ga security, ga SS ana tada kura, ga jami'an tsaro ana kai komo, amma da ta ce na ce ba, sai ka gan shi ya yi laƙas, ya bi ta zako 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 zako. Matsiyaciya ta ɗauki rigar shi ta tura wani boka, bokan ya haɗa siddabaru da shi za ta mallake shi. Wallahi manyan nan akwai wanda kullum matarsa sai ta sa shi kukan akuya, akwai wanda matarsa ke sa shi kukan jaki, akwai wanda matarsa za ta sa shi kukan ɗan taure, akwai wanda sai ta yi wa matsiyaci bulala kullum da daddare, akwai wanda sai ta ciji matsiyaci a kunne, in ya danna ihu ta ce to wannan bai yi ba, sai na ƙara, sai na ba sau uku baka ihu ba. Akwai wanda da ta miƙe kafa sai ta ƙirƙiro masa kiwon akuya. Wani alhaji ne, ya ƙi Allah, ya ƙi manzo, ya ƙi taimakon addini. Kawai hajiya ta lallaba wajen wani boka ta murƙushe kan matsiyaci. Sai ya dawo daga kasuwa, ya tuka babbar riga, ya kwanta kan gado, ya kunna AC, ya babbaje tumbi shi. Sai ta ce, "Alhaji, akuyar nan fa bata dawo ba, kuma ka san ni ban iya bacci sai na ganta." Sai ya ce ba matsala. Sai matsiyaci sai gashi da tocile na hahaskawa cikin majamfari yana neman akuya. Wa ta murkushe shi? Matar shi. Matan manya, wannan ita ce hanyar da suke bi su mallake su. Duk abin da kake so sai a ce sai ka kamun kafa da hajiya. Gashi a zahiri kamar shi ne, amma ta ƙarƙashin ƙasa wace ce? Ita ce. Kuma matsiyaciya kullum tana cikin bokaye. Ta ga wancan bokan, ta shiga Nijar, ta zagaya, ta je Konni, ta je Damagaram, ta je Maradi, ta je Difa, ta bayan da bata kutsa ba. Matsiyaciya neman bokaye. Duk inda ta je wani shahararren boka sai ta je. Kuma mai take nema? Ya za ta samu ta mallaki miji. Shi ma boka wannan sai ya zama arne kamin aljanu su yadda su rinka yin hudda da shi a wannan lokaci. Kai, ku saurara ku ci. Boka kafiri ne. Wannan ita ce fatawa ta Imamu Malik, wannan ita ce fatawa ta Ahmadu bin Hanbal, boka arne ne. Wannan ita ce fatawa ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa boka arne ne, kuma hukuncin matsiyaci shine hukuncin kisa. Wannan ita ce fatawar Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa boka arne ne, hukuncinsa kuma shine hukuncin kisa. Wannan ita ce fatawar Sayyidina Usman radiyallahu anhu cewa boka arne ne, hukuncin boka shine hukuncin kisa. Wannan ita ce fatawar wato ainihin Ibn al-Munzir cewa boka arne ne, hukuncin sa hukuncin kisa. Wannan ita ce fatawar Ibn Qudama cewa boka arne ne, hukuncin sa hukuncin kisa. Wannan ita ce fatawa ta Alqur'ani mai girma cewa boka arne ne, arne ne, arne ne, arne ne. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara Sulaiman.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Wa ma unzila.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Wa ma yu'allimani.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Wa yata'allamuna.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Na'am.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Mu je gaba.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Wala kadi.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Sai Allah ya ce me?
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Kai Allah rama, barakallahu fika wa baraka alayka wa zawwajaka Allahu imra'atan salihatan takunu ma'aka fil janna mu'afafatan bayda'a ghayra mudadatin tara'ibuha masqulatin kasajanjal. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Bokaye sun bi abin da shaidanu ke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman da tsafi da sihiri ne yasa ya mallaki duniya. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba. Malamai suka ce ai asalin magana wa ma sahara Suleiman, Annabi Suleiman ba boka ba ne. To tunda boka arne ne, maimakon a kira shi da inkiya sai aka kira shi da sunansa na yanka, aka ce wa ma kafara Suleiman. Wannan ana so a tabbata maka boka menene? Arne ne. Wannan ita ce aqidar da ake ba manya, cewa da tsafi da bokanci ne ake mulkar al'umma. Yanzu a nan gurin akwai wasu 'yan siyasar da suke tinkawo wai su duk wanda ya ja da su zai mutu. Haka da ba haka ba ne? In ka tsaya takara da su za ka mutu. Wai su tunaninsu da sihiri da tsafi ake yi. Shi yasa za a ga ɗan siyasa ya hau ya ta zaluntar jama'a, ya ta cutar su, ya ta danna haƙƙinsu. Wai shi wani boka ya riga ya bashi garanti cewa ko da tsiya-tsiya zai ci zaɓe, kada ya damu, an riga an bashi. Bisa wannan imani da ya da boka, bai ma tunanin ya kamata wace hanya ya kamata ya bi ya tallafa wa al'ummarsa wai don su zaɓe shi nan gaba, saboda boka ya riga ya faɗa masa cewa an gama, ya riga ya ƙare, shi ne zai yi, ba wani sai shi. Idan Allah yana son ɗan siyasa da alkhairi, idan bokaye suka masa.